Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum mutane na. Barkan da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mata Habib Forex. A cikin wannan bidiyo, insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da wani signals. A halin yanzu na fitar da signals guda biyu, wato na yi technical analysis guda biyu dangance da ainihin wato wasu synthetic indices, volatility 100 index da kuma volatility ainihin wato ainihin 10 index. Ina roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan idan kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, to ka tabbatar da ka yi following ɗin page na, sannan kuma ka tabbata cewa ka danna mai alamar like, sannan za ka faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Mun gode. Sannan kada ku mance, dangance da wanda suke son su koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana, nakan saki 1 to 3 signals, kuma alhamdulillah mutane suna samun riba sosai. To shi ma sai mutum ya man magana domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake. Yanzu ne zan nuna muku ainihin wato VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana, nakan saki 1 to 3 signals. Wannan shine VIP group ɗina, kun ga rubuta mishi Habib FX VIP signals group signals. Idan na buɗe shi yanzu za ku ga ga signals ɗin da nake sakawa nan, gashi. A ɗazun nan mai wani trading inda sai da trading ya bamu kusan dala 20 ba ɗan wani abu, saboda mun buɗe position guda biyu kuma mai amfani da ƙaramin lot size, inda muka samu ainihin wato 18 US dollars shine profit inda muka samu akan wannan trade ɗin. Kun ga yadda trade ɗin ya tafi, kun gani? Yauwa. Yanzu nan bari mu koma mu shiga ainihin wato cikin bidiyo. Dama zan nuna muku yadda na yi analysis ne, kuma analysis ɗin very simple and easier, idan ka mai da hankalinka za ka fahimta. To ɗan uwa, idan ka san ka saba hasara a forex ko a future ko a crypto ta hanyar yin trading, insha Allah yanzu nan hasarar ka da kake yi ta zo ƙarshe, domin ko in dai ka tsaya ka mai da hankalinka ka fahimci da abin da nake nuna maka, insha Allah ba za ka ƙara yin hasara ta hanyar yin technical analysis a forex trading ba. Yawwa. Yanzu nan misali, yayin da za ka analysis, za ka shiga ainihin wato MT5 ɗinka. Bari na shiga MT5. Bayan na shiga MT5, yayin da ta buɗe, sai na fara duba a higher time frame, wato 4 hour time frame kenan. Sai na fahimta cewa market ta je up trend, amma kuma still now market ɗin tana kan zuwa down trend. Kuma gashi market ta je up trend, amma kuma gashi nan tana ta yi pullback, ma'ana za ta dawo down trend kenan, ma'ana ta yi pullback. Da na fahimci haka a ainihin wato 4 hour time frame, daga nan sai na ƙara koma a 1 hour time frame. Bayan na koma a 1 hour time frame, sai na fahimci market gashi nan ta nuna alamar reversal pattern, domin kuwa gashi nan ta yi min forming na ainihin wato M pattern. Wannan shine ake kira da M pattern, wanda yake da zarar kun ga M pattern, to alama ce ta reversal, akwai yiwuwar cewa market za ta koma down trend. Ina fatar kuna fahimta. Yawwa. Da na fahimci haka kuma na fahimci market ɗin dama ta yi creating ɗin higher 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 low, higher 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 low, higher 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 low, higher low. A nan ta creating ɗin pattern. To kawai sai na ce to bani zana trend line nawa, daga nan na nemi entry na a wannan market ɗin, domin wannan market ɗin insha Allahu za ta je selling ne, ma'ana wannan market za ta ci gaba da zuwa down trend. Sai na zana trend line ɗina a sama gashi, na ƙara zana trend line ɗina a ƙasa. Kun ga inda trend line ya sama first touch, second touch, third touch, an yi breaking. A nan ma gashi ya sama first touch, second touch, third touch. To zan yi amfani da trend line ɗin na ƙasa da na zana. Idan za ku duba, za ku ga a nan wurin gashi an sama first touch, second touch, third touch ba. To a nan wurin kuma gashi an yi breaking na trend line. Bayan an yi breaking nasa, gashi an kawo akwai wani support da ke wurin, kuma an yi resistance, an yi breaking ɗin shi wannan support ɗin, sannan kuma an yi retesting ɗin wannan support ɗin. Wannan shine support ɗin, gashi an yi breaking ɗinsa, sannan an yi ainihin wato retest, ma'ana market za ta ci gaba da zuwa down trend. Ina fatar kun fahimta. Da na fahimci haka, kawai sai na je na samu ainihin wato candlestick confirmation nawa domin na samu entry. Daga nan a 1 hour time frame sai na duba, sai na cimma an samu ainihin wato tweezer top. Waɗannan candlestick guda biyu su ne tweezer top. Za ku ga gashi nan guda bullish candlestick ne, sannan ga bearish candlestick, sannan za ku ga almost the same size ne, almost the same size, girman su iri ɗaya ne. Waɗannan su ne ake kira da tweezer top. Da na fahimci haka, kawai sai na koma a 30 minute time frame. Da na koma a 30 minute time frame, sai na cimma ainihin creating na ainihin wato wani candlestick wanda ake cewa bearish engulfing, domin wannan candlestick bullish ƙarami da kuma wannan candlestick bearish babba da ya engulfing ɗinsa, shi ake kira da bearish engulfing. Daga nan kawai sai na yi selling a wannan market. Bayan na selling, sai na saita ainihin stop loss ɗina a daidai nan wurin below recent, above recent high. A nan na saita stop loss ɗina. To, wannan shine da na yi wannan analysis ɗin. Yanzu nan bari mu ƙara komawa akan wani ainihin wato indices guda ɗaya wanda ake kira da volatility 100 index. Yawwa, shi wannan volatility 100 index, idan za ku duba, da farko na fara duba shi a 4 hour time frame ne. Da na diba shi a 4 hour time frame, sai na fahimci market ɗin ta zo downtrend, amma kuma ta yi oversold, ma'ana za ta ci gaba da zuwa uptrend ne. Kun ga gashi a 4 hour time frame kenan, a 4 hour time frame kenan fa. A 4 hour time frame za ku ga gashi market ɗin ta zo ta yi creating ɗin higher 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 low, higher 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 low, higher higher low. Daga nan kawai da na fahimci haka, sai na zana trend line ɗina a 4 hour time frame. Na zana trend line a sama, kuma na zana trend line a ƙasa. Ok, bayan na zana trend line ɗina a sama kuma na zana trend line a ƙasa, sai na fahimci cewa to fa wannan market fa akwai yiwuwar za ta koma uptrend ne. Why? Because market ɗin ta yi mana creating ɗin double bottom a 4 hour time frame. Ta yi mana creating ɗin double bottom a 4 hour time frame. Wannan shine double bottom ɗin da market ta yi mana creating a 4 hour time frame, inda yake da zarar ka ga ainihin wato market ta creating ɗin double bottom, to akwai yiwuwar cewa market za ta ci gaba da zuwa uptrend ne. Ina fatar kun fahimta. Akwai yiwuwar cewa market za ta ci gaba da zuwa uptrend ne saboda it already created double bottom for us. A nan wurin kawai sai na koma a lower time frame. To, da na ga haka, sai na koma a ainihin wato 1 hour time frame nawa. Bayan na koma 1 hour time frame, sai na fahimta cewa ai wannan market ɗin fa tabbas tabbas wannan market ɗin ina da assurance 99.9% na cewa wannan market ɗin za ta koma uptrend, saboda gashi a nan wurin a daidai wannan double bottom gashi ya fita. Sannan a double bottom za ku ga kuma an ƙara samun rejection candlestick masu yawa a wurin. Wa'annan su ne rejection candlestick. Gashi muna da doji, muna da shooting star, muna da morning star, muna da shooting star, muna da morning star, muna da bullish engulfing a wurin. Wanda yake wa'annan rejection candlestick da an ka samu fa, to fa wannan market za ta ci gaba da zuwa uptrend ne. A 1 hour time frame an na samu ainihin wato candlestick confirmation pattern na cewa wannan market za ta koma bullish trend, wato za a samu buying a nan wurin. To, daga nan kawai sai na yi buying. Bayan na yi buying a nan, sai na saita stop loss ɗina a daidai nan wurin. Da na saita stop loss ɗina a nan, da na ga market ɗin ta ci gaba da bada profit a nan wurin, sai na ƙara yin buying kuma again. Ina fatar kun fahimta. Yanzu da a ce za mu koma a ƙaramin time frame, za ku ga yadda wannan market ɗin ta yi tafiya sosai, ta yi tafiyan da ba ku yi tsammani ba. Yawwa. Yanzu ga shi za ku ga yadda wannan market ɗin take zuwa ainihin wato uptrend. Akwai yiwuwar wannan market ɗin za ta kawo nan wurin. Wanda yake a halin yanzu wannan market ɗin ta bani profit ɗin almost 15 US dollars a halin yanzu. Inda ana sa ran cewa yayin da wannan market za ta kawo nan, za ta bani almost 40 US dollars ko kuma 40 to 50 US dollars shine za ta bamu a matsayin profit. Wannan shine yadda na yi wannan analysis ɗin, kuma ba abin da na ɓoye muku a ciki. Ina fatar kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo, sannan ina fatar za ku ci gaba da danna mana alamar liking da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kuma kada ku mance, dangance da wanda yake son ya shiga ainihin wato mentorship program ɗin mu inda muke koya mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. To, mutum zai iya mini magana ta WhatsApp insha Allah. Za a ji lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sannan kuma za a ji lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Na gode, na gode. Hada bisalam.